TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jarumi, shi ma yana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. To baƙonmu na wannan satin kenan. Muna da tambayoyi daga ɗaya har zuwa ɗaya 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 har zuwa guda 100. Da fatan dai jarumi kana da amsoshinsu.
To Allah ya ba mu ikon amsa su insha Allah.
To yanzu da farko masu kallon ka za su so su ji sunanka. Bacin ka faɗi sunanka, sannan ka gaya musu takaitaccen tarihin rayuwanka.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni dai sunana Hassan Ahmad. An haife ni a Hotoron Arewa nan layin Magabata. Na yi primary school a Hotoron Arewa nan Hotoron North. Sannan na yi secondary school a nan Hotoron North. Daga haka dai na dakata tukuna zuwa wani ɗan lokaci ƙalilan insha Allah rabbi.
To kana so ka gaya masu kallon ka cewa daga dai sakandare kenan ka tsaya.
Daga
Da ka tsaya a sakandare sannan ka ce bari in taho masana'anta ta Kannywood domin in yi digirgir a nan kenan.
Gaskiya ne. Kuma ita harkar fim na shige ta ne ba tun yanzu ba. Saboda gaskiya tun ina secondary school nake sha'awarta. Kuma na yi irin wasa a gidan wasa haka. Wudil. Akwai wani gidan wasa kuma da muka buɗe a Gano. Nan ma dai na ɗan yi wasa irin ba na bidiyo ba haka na daɓe. To gaskiya a nan dai na ɗan samu kan abin da na ɗan fara gogewa da shi gaskiya.
To misali yanzu aƙalla ba a ƙasar ba za ka kai shekara nawa a masana'anta ta Kannywood?
To a shigowa ta dai ciki gaskiya zan kai shekara 7 a cikinta. Tun da dai lokacin da na shigo ni welfare ma nake a ciki. Gaskiya ba zan manta ba da cewar Allah ya ƙara ma ɗaukaka mai iyali, gaskiya shi ne ya taimake ni sosai matuƙa a cikin rayuwata. Domin shi ya daɗa jawo ni cikin abun har ya wayar da ni cewar na gane wancan wane ne, wancan wane ne, har wanda ma nake gani a TV yau gani na zauna da ni da shi ina kallon sa yana kallo na, har ya san sunana na san sunansa. Sai gashi ma har ta kaya mun zo mun yi acting ɗaya da shi. Gaskiya ina alfahari da iyali, alhamdulillah.
Tunda shi ne yawanci sila shi ya ɗaga hannunka ya ce zo a yi tafiyan nan tare da kai, ko ba haka ba?
Yawwa, shi ne ya fara kawo ni wannan wajen. Sannan kuma wanda ya fara min fim a cikin masana'antar nan shine Abdul Baba Hotoro. Ya yi min wani fim da ya min da ni da Malam Lawan.
Malam Lawan Wada kenan.
Malam Lawan Wada ya mana wani fim da shi, shi ma wani series fim da ya mana shi ana haska shi ma a ARTV. To gaskiya na gode mar matuƙa, shi ma ya taimaki rayuwata. Tun wannan da ya min gaskiya mutane sukan ɗan yaba da acting ɗina, wani ya kira ni neman sun ɗaya, wani sun biyu, wani sun uku, wani ma sai ya kira ni ma neman da yawa. To a haka alhamdulillah har na zo ma ni kaina ma zuwa nake da yi wa kaina.
Gaskiya ne.
To ba abin da zan wa Allah godiya, ai ba abin da zan ce da Allah sai godiya.
Sai godiya. To Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya Allah.
To ba aƙalla ba a ƙasar ba yanzu yawan fina-finanka za su kai kimanin guda nawa? Har comedy ɗin gaba ɗaya za su kai kimanin guda nawa?
To wallahi ni dai ba zan iya yin ƙarya ba. Dan gaskiya idan ya fim ne ma, wallahi na ce fim ina ma 500 ne ma, wallahi na yi ƙarya. Kuma idan na zo na ce wai in har comedy ne, to gaskiya ina jin na tafi miliyan 1.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Saboda a dukkan wanda yake kallon comedy, in dai comedy ne na cikin waya da yake kallo, gaskiya a duk duniya ba zan sai duk har inda ba a jin yare na, babu inda ba a san ni ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya Allah.
To a cikin comedy da kai ko kuma a cikin fim, wanne comedy kai wanda in ka kalle shi kake jin daɗi a ranka? Ko a'a wanne fim ne kai yayin da kake gabatar da aikin ka ji aikin ya shiga jikinka kana gudanar da acting ɗinka kamar gaske?
To gaskiya kama a comedy na, kowanne ina son sa. Kama yanzu a comedy film, wayanda na fi jituwa da su idan zan yi da su, mafi yawanci ba ma sai an ce min yi kaza ba, nakan yi shi. Gaskiya idan aka ce gani ga Ayatul Lahi, ga ɗan ƙuda, to ina samun ƙarfin gwiwa akan abin da zan yi. Gaskiya duk abin da zan yi ba sai ka ce min yi kaza ba, na san mun san junanmu. Wannan kama wani teamwork ne wanda muke tsakaninmu, mu muka san sirrin kanmu.
Kana so ka ce dai in aka haɗa ka ko kuma kuka haɗu a cikin ku uku nan kuna gudanar da aiki kana jin ƙarfin gwiwa 100% a yayin da kake gabatar da aikin kenan?
Gaskiya ina jin ƙarfin gwiwa saboda gaskiya in na waiwaya na ganna ma a gefe na ga Ayatul Lahi, nan ga ɗan Fulani daɗin kowa, ma'ana ɗan kuda. To gaskiya ina jin daɗin aiki saboda duk abin da kake so ma zan ma. Sannan kuma a aiki ni da zan ce wai irin wani aiki ne ya fi burge ni ko ya fi ban wahala ko na abu. Gaskiya dole kowanne aiki zai ban wahala.
Kuma zai zo min da sauƙi. Zan raba muku hankali akan magana da na faɗa. Ni duk abin da zan yi ina ɗaukar sa da gaske nake.
Ba wasa a ciki.
Kawai
Kuma fim ba wasa ka ɗauke shi ba, kai gaske kake acting ɗinka.
Ni sana'a na ɗauki fim. Zan samu abinci na ci har na bai wani ma.
Gaskiya ne.
To ni in na zo aiki da gaske nake, shi yasa idan na ga wani na abin da bai dace ba, gaskiya ne na yana bala'in ɓaci.
Gaskiya ne.
To shine kawai. Sannan ba na rena wanda bai iya ba, saboda na san cewar ni ma nan ɗin na baro. Ban iya ba fa. Kar ku ce ko yauwa na yaba kaina ne, ba yaba kaina nake ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, amma dai in na ga mutum yana irin abu wanda na ɗan fi shi gogiya akan abun, ba na rena shi. Saboda abin da yasa ni ma nan na baro.
Gaskiya ne. Da kaɗan kaɗan dama, da rarrafe da rarrafe.
Yauwa, duk wanda ka rena gobe idan ya taso, kai da kake koya masa in ka sake sai ya zo shine zai yayin da kai baka yi ba wallahi.
Wallahi haka ne.
Yauwa, to shine.
Yayin da ka tsinci kanka a cikin shirin Kwana 90, wannan role ɗin da kake taka a cikin shirin Kwana 90, a'a, kai ka zaɓa ka ce ka iya banga ta siyasa haka, ko a'a su suka ga za ka iya wannan role ɗin suka kira ka suka baka?
To alhamdulillah, kuma zan gode wa Allah matuƙa. Na gode masa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Na gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah ƙwarai da gaske. Dan ni ko yanzu aka gani an sani. Kuma na gode wa Allah, alhamdulillah, ƙwarai da gaske ina gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Dan a duk lokacin da na tashi nakan ɗaga hannu ne addu'a idan na sallah na ƙara gode wa Allah.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Ba wanda ya ɗaga ni ko ya ɗaukaka ni sai Allah.
Gaskiya ne.
Kuma sannan ina gode wa S Bono. Ba zan daina gode masa ba. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kyautata ƙarshen sa, Allah ya raya ƴaƴansa ya ba su tarbiyya ta gari.
Amin.
Ya taimake ni matuƙa shi ma a Kwana 90. Gaskiya babu wanda ya min taimakon da wani ya min a cikin harkar nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda S Bono ya kira ni zan je fito a role ɗin tela. Ina tunanin a season 1. Sin ɗaya ne je zan yi a Kwana 90. Sin ɗaya ne wanda zan yi mashi, ya ce min Kanu sin ɗaya za ka yi. Na ce to zan zo ne ma. Gaskiya a sin ɗayan nan ne kuma da yake sun ga jajircewa ta na yi abin da gaske. Kuma Allah ya taimake ni, dan taimako ne na Ubangiji. Allah kuma ya taimake ni.
Allah ne ya ce dama kai ɗin kai ne kuma kai za ka yi.
Yawwa, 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 to role ɗin na sai yake tafiya kala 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 kala. To ni kuma gaskiya in zan ma abu kamar yadda na ce ma da gaske nake, wallahi ba wani acting da zaka ban wanda ban ma shi ba. Babu shi kowanne iri ne. Duk da dai yawwa, duk da dai ni ban yi irin kalar manyan mu ba, ban yi kalar yan soyayya ba, amma in ka bani na kwatanta zan yi ma shi insha Allah.
Gaskiya ne.
Yawwa, to ka ji dalili.
To misali a yayin da aka kira ka aka ce ga script ɗinka na Kwana 90, wanne farin ciki da annushuwa ka ji yayin da kake karanta script ɗin? Wanne farin ciki a ranar ka ji ran da aka fara baka script na cikin shirin Kwana 90?
To gaskiya a lokacin da aka ce mun na zo na yi signing contract a ban script na je na karanta shi zan yi aiki.
Season 2 kenan.
Season 2.
Eh.
Gaskiya har ga Allah na daɗe ina godiya Allah, kuma na gode Allah ya saka musu da alkhairi.
Eh.
Kama irin arewan su kansu, in aka zo kan producer Evans, ba zan daina gode masa ba shi ma, Allah ya saka masa da alkhairi.
Eh. Amin.
Sannan kama Bozi shi kansa daraktan, gaskiya ina jin daɗin aiki da shi sosai.
Eh. Eh.
Irin su S Bonan, irin su Hassan Giggs, aka dawo kan Baharu, gaskiya suna bani taimako.
Masha Allah. Eh. Assistant director kenan.
Yawwa, assistant director, gaskiya sun ban matuƙar taimako kuma na gode musu, Allah ya saka da alkhairi. Akwai kyakkyawar jituwa da alaka da ni da su. Saboda gaskiya ba na rena mutum.
Eh.
Saboda abin da yasa ban san wa zai mun rana ba sai Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan ka rena na ƙasa da kai gobe sai zai taimake ka, to in ka rena shi kuma kai gobe me zaka ce ma?
Gaskiya ne.
To shi yasa ni kuma irin wannan abun nakan bai babba girman sa duk inda yake, ba ruwana da wani ko na fi ko ka fi ko waye kai ka zo mu zauna daidai ne ni a gona.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To misali ya kake da masoyanka idan kun haɗu da su a hanya? Ka san ku 'yan fim kuna da masoya. Wani da zarar an gan shi ko wata an ganta an ce la gawa ne. A cikin ku akwai masu yin tsaki su irin su mutum kamar ma ba su san ma mutum yayi ba. Bare uwa uba ka ce za ka yi hoto da su, kaga wannan ma mutum ya ɗauko wa kansa aiki. To ya kake kai da masoyan kan kun haɗu a hanya? A'a, kana tsayawa ka ba su lokaci har ku yi hoto, ko a'a kai ma ta wa'yancan sauran jaruman kake yi, ya abun yake kasancewa?
To abin da ni da nake amfani da shi shine a kullum in ka karanci abun tun daga auren mahaifiya, irin yanayin taron da ake shine yanayin masoyanta.
Eh. Gaskiya ne.
Kuma har a zo kan cikinka, irin murnar da za a yi ina tunanin masoyinka ne zai yi murna da samun cikinka. Sannan a zo kan sunanka, wa'inda za su zo su raɗa sunanka ma ina tunanin masoya ne. Har Allah ya ɗaukaka ka girma ka fara tafiya kai rarrafe kai waye, duk masoyanka su za su yi murna.
Gaskiya ne.
Ni dai ina godiya masoyana, kuma sannan gaskiyar lamari ni duk inda masoyina yake, wallahi tallahi ina so ya zo mu zauna da ni da shi.
Gaskiya ne.
Kuma duk ƙazantarsa, duk wani abu da yake da shi ko larura ta wani abu ko waye, wallahi zan ci abinci da shi.
Saboda ni na san ba ni na dora ma ba, Allah ne ya dora ma. Kuma ni ma ban fi ƙarfin in tsinci kaina a cikin irin wannan yanayin da yake ciki ba ko kun haka ma.
Gaskiya. Da shi yake Gaskiya ne.
To saboda haka gaskiya ni masoyina shi nake so. Duk mutumin da ka ga yana kyamar masoyinsa, to ba shi da hankali.
Gaskiya ne.
Saboda mu yan fim, tsakaninmu da masoya kamar mayan ƙarfe ne da ƙarfe, duk inda muka ga juna ɗaya ne kama juna muke. To duk mutumin da ka ga yana kyamar masoya, kaga da mu yan fim da ɗan siyasa da ɗan kasuwa, ba mu da riba da ta wuce masoyi.
Gaskiya ne.
Yau in ka kama kasa muke, haja ce.
Haja ce. Gaskiya ne.
Idan muka kasa ta ba mu samu mai siya ba, bakin ciki nake yi.
Sosai.
Haka ɗan fim idan ya fito gari ya ji ba a ce lagawa na ba, Yawwa, baya jin daɗi.
Baya jin daɗi.
Sannan ya san cewar gaskiya tasu ta ƙare a fim.
Ya je ya tuhumi kansa, gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Idan ɗan
Lokaci muke jira ni da ke 'yan mata, in dare da rabo da ni da ke zami aure.
Lokaci muke jira ni da kai ɗan gata, inda rai da rabo da ni da kai zami aure.
Mallakin kaina dole baki amsa, in na zo da bayani na so ki amsa. Zanyo cikin tsari don kar ki ƙosa, da tsarabar so na taho gare ki amsa. Ke ce guda ɗai na ba wa suna ɗai, na ba sarautar mata ta dukkanin ƙalbina.
Duniya ta yi mun daɗi, san ka ya sa na zumuɗi, ni da kai zan yi taɗi, karkace na fiye kauɗi. Za na bi ka mu zauna ko dare ko rana, ba na mance ƙauna tun da kana tsage na. Ni fushi ba na yi inda kai a gurina, san kashe ya zama sinadarai mahaɗi gona.
Lokaci muke jira ni da ke 'yan mata.
Inda rai da rabo da ni da kai za mu yi aure.
A kwana a tashi lokaci bai jira, ni da ke auren mu za a shirya. Zane yi wanka na na kwalliya, sai ki bi da muje don miyo siyayya. Mata ku baya tun daga gimbiya, kallon ta ina yau yana faranta raina.
Samun masoyi na ƙwarai akwai wuya, tunda ni na samu zan yi juriya. Komai ka ce ni ma zan yi biyayya, in ka sani na yau abu zan ma ba turjiya. Tunda kai ne jigona ne, ka zamo ango uba gurin ƴaƴana.
Lokaci muke jira ni da ke 'yan mata, in dare da rabo da ni da ke zami aure.
Lokaci muke jira ni da kai ɗan gata, inda rai da rabo da ni da kai za mu yi aure.
In dare da rabo da ni da ke zami aure.
DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, na kira sau uku. Jama'a, assalamu alaikum. Na san za ku tambaye ni ku ce me yasa nake ta koda wannan channel ɗin. To abin da yasa nake ta koda wannan channel ɗin, channel ne da yake kawo mana fina-finan Hausa masu nishaɗantarwa da comedies comedies wanda ko mai hawan jini in ya kalla sai ya ji ya warke. Da kuma waƙoƙi na Hausa wanda suke sa mu nishaɗi da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa, wanda zaka kalla ka ji kayi dariya kayi nishaɗi cikin kwanciyar hankali. Shi yasa nake ƙara gaya muku kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Kar ku manta fa, DZ Hausa TV.
DZ Hausa TV, ku danna ƙararrawa fa. Na gode, masoyana.